أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a 21 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 22 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2022. Muna nan a cikin karatu da tafsiri na Suratu An-Nur, yayin da a jiya muka tsaya aya ta 26, muka ji yadda Allah maɗaukakin sarki ya barantar da Sayyidatina Aisha da abin da munafukai da wasu daga cikin musulmi suka fada na kuskure na yi mata ƙazafi. Allah barantar da ita, kuma Allah ya sanya wannan ya zama alkhairi gare ta da ali baitin Rasul da ali baitin Abubakar har zuwa ranar tashi alkiyama. Shine Allah ke cewa kada ku yi zaton shari ne gare ku, amma alkhairi ne gare ku. Yau insha Allah za mu ci gaba aya ta 27 a cikin wannan sura ta Suratul Nur, inda Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhallazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Masha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Bayan Allah madaukakin sarki ya jawo hankalin mutane, ya tsawata ma jama'ar musulmi tun a lokacin sahabbai har zuwa duniya ta tashi na kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zato ga mumini, sai Allah maɗaukakin sarki ya koma wani gefe na tarbiyya ta al'umma, ladabi na zamantakewa, wanda idan ana bin wannan ladabi na zamantakewa za ka ga cewa an daɗe ba za a samu matsala ba. Dama inda ake samun matsala idan aka kauce ma hukunce-hukunce Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Hakika duk wanda ya kauce ma, ya kurumce ma ayoyin Allah, hakika zai yi rayuwa ta kukunci. To don haka ba abin da Allah maɗaukakin sarki ya bari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay, ba wani abin da muka bari a cikin Alƙur'ani face mun yi bayanin shi. To nan yanzu zamantakewa, gidaje ma in za a shiga, Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin irin tarbiyya da ladabi yadda ya kamata mutum ya shiga gidaje.
Shin musulunci cewa yayi a kwankwasa kawai, ko irin da suke yi su ce kwankwan ko wani abu? A'a, tahiyyatu min indillah. Gashi na Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga gidaje, gaira buyutikum, wanda ba gidajenku ba, hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun samu izini kun yi sallama akan ga masu wannan gidan. Ashe jama'a, mutum bai zuwa kawai gidan da ba gidan shi ba kawai ya fada. Nan aka ambaci wanda ba gidajenku ba, wannan ba ana nufin kawai wanda ba gidajenku ba, har gidajenku ma bai halatta ku shiga ba tare da mi ba, ba tare da sallama ba. Gidanka za ka iya shiga da sallama, ba dole sai da izini ba, saboda gidanka ne. Amma gidan da ya zama ba gidanka ba, dole sai ka nemi izini sannan ka yi sallama. Dan shi ne idan ka zo gida ka yi sallama, aka ce ka yi sallama, za ka tambaya in shigo? In an ce maka ka shigo, sai ka shigo. Sai Allah madaukakin sarki ya cewa in an ce muku ku koma, ku koma. To don haka nan Allah madaukakin sarki ya ce sai kun nemi izini kun yi sallama ga masu gidan. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi zama alkhairi gare ku, la'allakum tazakkaruna, ko cewa za ku yi tuntuni, za ku gane hukuncin Allah madaukakin sarki. Wannan shi ya zama alkhairi. Ina amfanin ka shiga gida baka nemi izini ba, ka shiga wanda ka shiga a gidan su yi bakin ciki akan shigarka, ka ɓata musu rai, ka same su halin da ba su so. A'a, gida sutura ce ta mai shi. Ko da gidanka ne ka ba mutum haya, baya halatta ka shiga a wannan gidan sai da izini, dan saboda a wannan lokaci ba zaman gidanka yake ba. Zaman gidanka yake na ka mallaki gidan, amma possession na gidan ba naka ba ne. Don haka ko landlord kake, baya halatta ka shiga gidanka sai ka yi a nan ala ahliha, waɗanda suke the occupant na wannan gidan su ake nufi. Allah madaukakin sarki ya ce shi ya zama alkhairi, saboda in ba haka ba mutum zai ga abin da mutanen gidan ba su so, shi ma ba ya so, sai ya zama an samu tashin hankali da hatsaniya da ɓacin rai da kuma ƙiyayya tsakanin juna. Amma idan aka bi karanta suwa ta Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya ce la'allakum tazakkaruna, ko cewa za ku yi tuntuni ku gane. Na'am.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fa in lam tajidu fiha ahadan, in gida ne wanda ba kowa, ba ku samu kowa ciki ba, fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum, kada ku yadda ku shiga wannan gidan sai an yi muku izini. Kada ka ce ai babu kowa. To lalle babu kowa, amma ba gidanka ba ne. Yana yiwa mai gidan ya aje sirrin shi a ciki wanda baya son kowa ya gani. Sannan kuma yana yiwa akwai a dukiyar shi a ciki. Barawo yake, a Bahaushe yake cewa na shiga ban ɗoka ba, ba ta fitar da ɓarawo. Yanzu idan ka shiga gidan mutum ba a yi maka izini ba, wani abu ya ɓata, wani abu ya ɓata, kana da hujja ka ce ba kai ka ɗoka ba? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu wani daga cikin gidan nan ba, fala tadkhuluha, ko ku saka da ku shiga gidan, hatta yu'zana lakum, sai lokacin da aka yi muku izini. Yanzu mutum ne ba gida, ba kowa a cikin gidan, ya ce wane ka je gidana na wuri kaza da kaza, ga makulli, ko in ka zo ka karɓi makulli, ko ga yadda za ka buɗe gida. Kun ga ba kowa a cikin gidan. Ka ga na ai maka izini, ba kowa, mai gidan ya maka izini, to nan ya halatta ka shiga. Amma wa in qila lakum irji'u farji'u, idan Ko da an yi maka sallama, jama'a, ka yi sallama a cikin gida aka ce maka wa alaikumus salam, assalamu alaikum, ka ce wa alaikum, mai gida ya ce wa alaikumus salam, ba wai haka kawai zaka fada gidan ba, sai ka tambaya in shigo. In aka ce maka ka koma, kada ka ɓata ranka ka yi baƙin ciki ka ce wani irin walakanci ne. Yana yiwa ya ansa maka sallama saboda karɓa sallama wajibi ce, amma baka san halin da yake ciki ba. Ƙila yana wani hali na rashin lafiya, yana halin tara da iyalin shi, yana wata lalura ta ɗan adam. In ya ce kada ka shigo, ya ce ka koma, sai ka yi haƙuri ka koma, kada ka yi girman kai, kada ka ji ciwo. Musulunci shi ya karantar da wannan tarbiyya, farji'u, ku koma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa azkalakum, shi ya fi tsarkaka da kyawu gare ku. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Don haka nan kada mutum ya yi amfani da dama an ce kada ya shigo, yana zuwa sai ya kama rigon gidan mutane. Bai shigo ba amma yana linkaye, yana leƙen gidan mutane, haramun ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san makirci da yaudara na ido da abin da zukatan mutane ke ɓoyewa. Don haka baya halatta ka riƙa leƙen gidajen mutane, kai dai baka shiga ba amma ka leƙa, haramun ne. Don haka shine Allah ke cewa huwa azkalakum wallahu bima ta'maluna alim. Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. To yanzu ma na farko wanda ba naku ba. Gida na biyu shine a gidan da ba kowa, gidan da ba naka ba aka ce sai ka nemi izini, ka yi sallama. Gidan da ba naka ba amma babu kowa a ciki, shi kuma me aka ce ka nema? Ka nemi izinin mai gidan ko da babu kowa a cikin gidan. Mun ji wannan abubuwan guda biyu. To yanzu sai hukunci na gaba, me Allah ya ce?
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Babu laifi gare ku an tadkhulu buyutan ghayra maskuna, ku shiga gida wanda ba a zama, ba kowa ciki. Wannan gida ne amma kangon gida, ko kuma ba kango ba amma gida ne babu masu zama a gidan. Ƙila sun yi tafiya, sun tashi sun yi ƙaura, amma dai gidansu na nan rufe. Amma a wannan gidan fiha mata'un lakum, akwai kayan ku, kayan ajiyar ku a ciki. Ba gidanka ba ne wannan, amma kayi ajiya a ciki. Ƙila irin wannan warehouse ne, ko kuma irin gida da ake tarayya, ba wanda ke zama a ciki amma an aje shi domin warehouse. Kowa ga gida an kama, amma wannan yana da ɗaki nan, wannan yana da ɗaki nan. To nan gidan babu laifi, gida ne na al'umma. Baka cewa sai ka nemi izinin wane, ba gidanka ba ne kan gidan kowa ne da aka yi tarayya, saboda akwai kayanka, kuma ba za ku yi tarayya da mutum a gidan nan ba sai akwai yarjejeniya, akwai yarjejeniya kuma an yarda, an abin nan arrangement na yadda kowa zai riƙa shiga, an yarda da kowa. To wannan gidan babu laifi ku shiga a ciki. Wallahu, sani dai Allah, ya alamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah shi masani ne ga abin da kuke bayyana da abin da kuke ɓoyewa. Yanzu hukuncin gida nawa muka ji? Gida na farko, gidan da ba naka ba akwai mutane ciki, aka ce nan sai ka nemi izini ka yi sallama. Gida na biyu, Ba gidanka ba amma babu kowa ciki.
Nan aka ce kuma sai ka yi me? Sai ka yi eh? Sai ka nemi izini. Gida na uku shine gidan da a babu kowa ciki, amma kana da kayan ajiya a cikin gidan, kana da aiki da za ka yi a cikin gidan. Mai shari'a ta ce a nan? Babu laifi ka shiga saboda hukuncin kayanka da suke a cikin wannan gida. Mun fahimta ko jama'a ko? To don haka Allah masani ne kuma a masanin abin da kuke bayyanawa ne da abin da kuke ɓoyewa. Jama'a, wannan yana koyar da mu kyakkyawan musulunci, kyakkyawan tarbiyya da ladabi na musulunci. Ku duba gida fa, shiga gida Allah bai bar shi ba sai da yayi magana yadda ya za a yi abin nan saboda a samu zaman lafiya. To wannan shi ya nuna mana cewa ko da gidanka ne, idan ka shiga ka yi sallama ala ahliha, akan waɗanda suke wannan gidan. Mun gani? Saboda ko da babu kowa akwai mala'ikun da suke zaune a cikin wannan gida. Na'am.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Zalika azka lahum. Saboda Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihin. Eh? Okay. Mun tsallake kenan ko? Na'am. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka ce ga muminai maza ya guddu min absarihim, su rumtse su kame daga idanunsu kada su yi leƙen abin da baya halatta gare su. Nan duk wani haramun haramun ne, bai halatta ba mutum ya yi duba zuwa gare shi. Daɗa a matar da ba tashi ba ce, al'aurar da bai halatta ya duba ba ne, duka haramun ne ya duba. Dan shi ne Allah ya yi kuwa ga duk wanda yake mumini, ashe wanda ba mumini ba ana zaton cewa shi ke yin wannan. Amma cikin hikima a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce lil mu'minina yaghuddu min absarihim, wai ya kame daga a ganin shi, sai aka kawo min at-tab'idiyya, ba duka ba, saboda a nan akwai kallon da ya halatta. Kun ga can da aka ce wa yahfazu furujahum, ba a ce wa yahfazu min furujihim ba, ba a sa min ba, saboda shi game da al'aura babu wani uzuri. Kun gane? Baya halatta akan kowane uzuri mutum ya je ya yi lalata da wani ko da wata. Amma ga gani sai Allah ya ba da uzuri. Wani uzuri? A buɗe tagogi ko? Ba tagogi. Wani uzuri Allah ya ba da, aka ce min abasarihim, aka ɗan bar kafa, aka ce nan kafar da aka abin nan yanzu idan mutum ya zama mara abin nan ungozoma, ya halatta ta yi ninƙaye lokacin haihuwa domin ta ga a lafiyar wadda za ta haihuwa. Haka nan ya halatta ga likita shi ma ya kalli daidai abin da aka abin buƙata lokacin da zai wa wata mata ko wani abin nan a patient ɗin shi aiki. Muna fahimtar wannan jama'a ko? Haka shaida ya halatta shi ma ya duba. Haka idan mutum ya tafi neman aure, an halitta mashi ya dubi a wasu sassa na jiki na wadda zai aura domin ya ga cewa ba ta da aibi, ba ta da muni. Kun gane wannan jama'a ko?
To wannan malamai suka ce shine hikimar da Allah ya sa ya kawo min qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka ce mu'minnai su rumtse daga wani abu daga cikin idanunsu, wa yahfazu furujahum. Nan wajen farji ba a ce wa yahfazu min furujihim ba, aka ce gaba ɗaya shi kan baya halatta su kange daga al'aurarsu. Allah ce zalika azka lahum, wannan shi yahi tsarki gare su. Inna Allah, sani dai Allah, khabirun, masani ne, bima yasna'una, da abubuwan da suke aikatawa. Don haka cikin maqasid shari'a da shari'a ta zo ta kiyaye su, akwai kiyaye mi mutunci da nasaba da al'aura ta mutane. To wannan aya tana cikin waɗannan ayoyin da suka zo na wannan maqasid shari'a. Na'am.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهم أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Masha Allah. Can Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana game da muminai. Ƙa'ida ta shari'a generally, duk inda aka ambaci maza, to mata su ma ana nufin su, sai inda aka zo aka kasu. Akwai wani lokaci kuma da za a ambaci maza, duk da cewa mata sun shiga, amma saboda hikima ta Alƙur'ani ta karramawa da su matan, da kuma wannan hukuncin su ma yana da alaƙa da su direct, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci matan. Nan kun ga can da aka ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, ainan mata ma sun shigo cikin mu'minai. Da duk inda aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ana nuhin ya ayyuhal ladina amanu wa ya ayyuhal mu'minat, duka yana nufi. Amma nan saboda hukuncin yana da alaƙa da mata ƙwaran gaske, sai Allah ya koma kawo su ma matan. Allah ce wa kullil mu'minati, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ga muminai mata. An ce wannan aya ta sauka a lokacin abin nan, lokacin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, a cewa Jabir, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam mutanen Madina, ba da labarin cewa Asma binti Munzir ta kasance a wani gida, sai ya zama mata suna ta shigowa, ga ko maza na shigowa anyhow, sai abin ya ɓata mata rai. Ta ce ya haka, wannan bai kamata ba, kamar irin lokacin jahiliya, gashi lokacin musulunci. Saboda wannan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya domin control da yadda ya kamata maza da mata su kasance. Allah ya ce wa kullil mu'minatu, su ma mata mu'minnai ka gaya musu, ya gudunna min absarihinna, su kame daga ganin su, su bar kallon maza.
Kun ga cikin hikima ta Allah, ko a wannan zamaninmu za ka ga mata a koda yaushe sai suna ganin cewa wai sai suna cewa maza suna kallon matan mutane, sun manta da su ma mata suna kallon mazan mutane, su ma maza suna kallon mazan mutane. To don shi ne in ma maza suna kallon matan mutane, su ma mata su bar kallon mazan mutane. Don haka Allah ce wa kullil mu'minati, ka ce ma mu'minai mata, yaghuddna min absarihin, su kame daga ganinsu, wa yahfazna furujahun, su kame al'aurarsu, wala yubdina zinatahunna, kada su riƙa bayyanar da ƙawarsu,
illa ma zahara minha, sai ga abin da ya bayyana ga ƙawan nan wanda babu makawa sai an gan shi. Mun gane ko jama'a ko? Mace ce ta sa hijabi, ƙila a abin da ya shafi gefen a hannunta an ɗan saka ƙila wani zare haka wanda ana iya considering ɗin shi a matsayin ƙawa, to wannan babu laifi. Amma ƙawar da aka bayyana da gangan domin a yi alfahari da ita, a yi fariya da ita, ita kan haramun ce mata su bayyana, kamar ta sa sarƙoƙi, ta sa abin na 'yan kunne na zinari tana alfahari, haramun ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su sanya su aza mayafansu, khumur shine alkhimar, su sanya mayafansu ala juyubihinna akan jallabiyarsu. Ashe mace idan ta sa abin nan, ta sa ma jallabiya, kuma ana buƙatar ta ɗauko wani zane wanda za ta yafa. Ba a cewa jallabiyan nan wannan a baya ɗin nan da take sawa kawai ta isa. A'a, bayan ta sa a baya sannan ta saka mayafi ko hijabi akan wannan abaya da ta sa. Abinda mafi yawa mata ba su so, in suka sanya wannan abaya sun fi son su batta ƙawar duk da take ciki da adon da aka yi mata maza su riƙa kallo, don haka ta sa gyale. Allah ce a'a, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Wannan umarni ne na Ubangiji. Al'amru idza jaa yaqtadi al-wujub. Idan umarni na Allah ya zo yana nuna wajibi, sai in an samu abin da zai canza shi daga wajibi zuwa wani abu. Wannan wajibi ne, ba abin da ke canza, babu wani abu da ya zo ya nuna cewa ba wajibi ba ne. Don haka wajibcin yana nan, wajibi ne mace ta sanya hijabi. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, ko kusa kada su yadda su bayyanar da ƙawarsu, adonsu ba, kada su yadda mace ta yi ado ta bayyanar da shi ga kowa, ga waɗanda Allah ɗaya ya ce ya halatta su ga adon mace. Jama'a mu saurara mu ci. Waɗanda kawai yayya Allah ya yadda su ga adon ɗa mace, Allah ya ce illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Mazaje su ne number one priority. Balma abin da ake so, ado da ƙawa da mace za ta wa mijinta ibada ce ma. Don haka aka togace na farko, Allah ya ce illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu, aw aba'ihinna, ko iyayensu. In mace ta yi ado ta yi ƙawa, ba laifi mahaifinta ya gani abin nan, mahaifinta zu maharaminta ne. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu, baban mijinki, mahaifin mijinki, ya halatta ki gani, ya gani kin ci kwalliya, ya halatta. Saboda baban mijinki zu maharaminki ne har duniya ta tashi baya aurenki. In ke kaɗai kin saura a duniya, idan ɗanka ya auri mata, in ita kawai kai saura a duniya, ya haramta ta ka aure ta. Don haka matsayin ƴarka take. Shi ne Allah ce au aba'i bu'ulatihinna. Mace ya halatta ta yi, ta ci ado, ta yi kawa, ta yi kwalliya, ɗanta ya gani, dan ɗanta zu maharaminta ne.
Au abana bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mijinta, ko su ƴaƴan mijinta zu maharaminta ne, baya aurenta. Duk wanda mahaifinka ya aura har abada ta zama mahaifiyarka, baya halatta ka aure ta. Matan mahaifinka wadda mahaifinka ya aura matsayin uwa take gare ka. Au ikhwanihinna, ko ƴan uwanta ita mace. Na aka ce ƴan uwanta, dama ƴan uwa kala nawa ne jama'a? Kala nawa ne nau'i na ƴan uwa a musulunci? Kala uku ne. Ƴan uwa shaƙiƙai, ƴan uwa li'abbai da ƴan uwa li'ummai. Muna ji ko? Da ƴan uwa me li'ummai. Ƴan uwa shaƙiƙai shine wanda uwa guda uba guda. Ƴan uwa li'abbai wanda kuka haɗa uba da shi, mahaifinku ɗaya amma uwa kowa da tashi. Ƴan uwa li'ummai uwa kuka haɗa amma uba kowa da nashi. Ila mahaifiyar shi ta je ta yi aure nan, ta fita daga wannan gidan ta je ta aure uban wani ta haife shi. To kun ga ƴan uwa ne li'ummai ne. To nan duk waɗannan ƴan uwa ya halatta su ga abin nan kwalliyarta. Aw abana bu'ulatihinna aw ikhwanihinna, ko ƴan uwanta ko aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanta, ƴaƴan ƴan uwanta ɗiyanta ne. Su wane ƴaƴan ƴan uwanta? Ƙananta, ɗan ƙananta ko ɗan wanta ko ɗan yatta ko ɗan ƙanwarta, to ya halatta su ga adonta, su ga kwalliyarta. Alaihi salam. You understand what we are saying? Eh? To. Allah maɗaukakin sarki ce au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan uwarta, au bani ikhwatihinna, au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan uwanta maza, namiji ko mace, ƴaƴan ƙananta ko ƴaƴan wanta, au bani akhwatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwarta mata. Mun gane ko? Ko ƙanwarta ko yatta. Ku duba irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ka yi abu in detail, domin kada ma ya zamo mutum ya yi shakku akan nan. Ana lissafa muna waɗanda suke zu maharaminta wanda har abada ba ta auren su, kuma ya halatta su ga adonta, matsayin uwa take gare su. Aw nisa'ihinna, ko matayanta, matayensu musulmi. A ƙarƙashin wannan aya wasu malamai suka tafi akan ganin cewa baya halatta macen da ba musulma ba ta ga abin nan, a ta ga jikin mace musulma. Yanzu irin wannan kitso da ake yi, da irin mata suna zuwa salon, suna zuwa arna suna yi musu, me ake ce mashi wannan gyaran gashi? Na'am, ko attachment ne ko ma ba attachment ba, ko gyaran gashi kawai ta wanke mata gashi. A ƙarƙashin wannan da yawa malamai sun ce au nisa'ihinna, baya halatta mace musulma ta ga gashin wata sai musulma. Don haka ya kamata mu kula da wannan. Ko babu komi akwai ka'ida ta musulunci, al-khuruj min al-khilafi aula. Fita daga saɓanin malamai yafi. Shin duk duniyar nan baki samu wadda take yin shamfo ba da salon sai wadda take ba musulma ba? Nan ma lalacin har ya yawa, ba wai ma mata kafirai ba. A'a, yanzu lalaci har ya kai mu da ranmu, za ka ga wani ɗan daudu yana gyaran kai ko yana kitso, wai har a samu wata lalatatta wai ta yi ta kai mashi kanta, wai mata kitso ko ya gyara mata gashi. Saboda sharrin shaiɗan, khutuwati shaiɗan, cewa ma suke yi, ai mazan nan sun fi iya kitso. Kun taɓa ji ko ku taɓa ji ba? Sun fi iya kitso, sun fi iya gyaran gashi. Wallahi wuta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ɗauki baƙin ƙarfe a sa ma mutum ga kanshi ƙusa, Baka sai ta yi jajawur an ƙona ta a sa mutum ga kan shi ya shige har cikin kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi ya fi sauƙi daga mutum ya taɓa matar da baya halatta ya taɓa ta. To yanzu ke saboda lalaci da zamananci ke tafi yanzu ana ma magana shin wai ya halatta kafura ta taɓa kanki ko bai halatta ba. To yanzu ke wuce wannan ma, ba kafura ba, ɗan daudu kuma kafuri shi za ki kai ma kanki ya sa ya wanke. Dole wai fi lalaci ma dai wanda ke kitson ko wanda ke gyaran gashin ko wanda ta kai. Eh, ku bani ansa. Wanda ta kai ko? Tun daɗe babban albarka ne, duk la'antattu ne, duk Allah ya la'ance su. Da wanda take kai gashin ta namiji ya gyara mata, da wanda ke gyaran, duk la'antattu ne, Allah ya la'ance su. To nan Allah ce au nisa'ihinna, ko matayensu musulmi. Don haka kada ki yadda wadda ba musulma ba ta riƙa ganin gashin ki. Kada ki yadda ta riƙa ganin duk inda Allah ya haramta a gani na mace, kada ki yadda. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da daman su ya mallaka shine bayan su. Mace ya halatta bawanta, tana da bawa namiji, ya ga ƙawarta babu komi, matsayin bawa ne yake gare ta. Saboda ga al'ada mace ba ta sha'awar bawanta. Mun gane? Sai dai irin lalacewar zamani, wal iyazu billah. Aw tabi'ina gairi ulil irba, ko waɗanda suke biye ga sunan dai kawai. Mun gane ko? Waɗanda biye suke kawai ba su san yadda aka nuhata ba, irin gaula. Mun san gaula, idiot, wanda idiot bai san komi ba, irin wawaye, ba su san duniya ba, ba su san abin da ake ce mamace ba. To wannan komi girma ne dan ya ga kawa ta mace babu komi, ko da ko ba yashi bace ko kanwar shi, dan shi bai san ma abin da duniya take ciki ba. Bawan Allah. Kun gane ko jama'a ko? Gairi ulil ba wanda bai da wata buƙata. Nan da aka ce wanda a minar rijal, daga mazaje, yana yawa kuma wanda aka dandake. Kun gane jama'a? A can da irin sarakuna suna dandakan maza saboda su riƙa bari suna shiga wajen matansu suna musu aiki. Haramun ne. Kamar da kun ga ana dandakan bunsuru, haka aka kama maji ƙato a dandake shi, sai ya ga maji abin ga kamar da kasan bunsuru yana ta ƙiba, ka gane shi kamar tunkiya, haka shi ma namiji wanda aka dandake haka za ka gane shi kamar tunkiya. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya ce aw tiflil ladhina lam yazharu ala awratin nisa. Nan a tifl nan jinsi ne na tifl, ko ƙananan yara waɗanda ba su iya gano ƙawa ta mace, ba su san wani abu sha'awa ba. To wannan babu laifi, ƙananan yara. Amma nan kun ga an ka ce a tiflil ladhi lam yazharu ala awratin nisa. Malamai suka ce nan in ya zama mumayyizi, ko da bai balaga ba, ya zama ya san abin da ake ce ma sha'awa, to baya halatta ga mace ta bayyanar da abin nan ƙawarta. Kanka ce ai to bai balaga ba. A'a, in bai balaga ba amma ya zama mumayyizi, yana iya tantancewa, ya san abin da ake ce ma sha'awa, to ko shi nan bai halatta ta gani ba. Saboda nan Allah madaukakin sarki bai ce aw allazi lam yablughul huluma ba, cewa ya allazi lam yazharu ala auratin nisa, wanda ba su san sha'awa ba. To su wannan ma'ana in ya san sha'awa shi ma bai halatta ta bayyana da kawarta a gaban shi. Allah madaukakin sarki ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kada mata su riƙa bugun kafafunsu. Kun san mata musamman irin na Larabawa suna sa sarƙa a ƙafarsu sai tana kace-kace tana wani abin nan. To idan mace ta sa wannan sarƙa, kada sai ta zo wajen maza ta kama ta buga ƙawa ana ji, domin maza su ji cewa ga wancan nan za ta wuce. Wannan aka ce a wannan magana tana cikin abin da malamai suke ce masaddu zari'a. Me ake ce masaddu zari'a? Blocking the chances. Ainihi normal Mace ta saka sarƙa da ƙafarta, kuma wannan sarƙa ta riƙa kacaniya, ba haramun ba ne, halas ne, amma yanzu aka haramta shi domin kada ya kai zuwa ga haramun. Shi ake ce masaddu zari'a, blocking the chances to block what is leading to haram. To don haka na Allah ya ce kada su yi wannan, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, kada su yi haka don a gano abin da suke ɓoyewa na ƙawarsu, na wannan kwalliyar da suka yi. Allah maɗaukacin sarki bayan ya gama zana abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya, Allah ce wa tubu ila Allah jami'an, ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah jami'an dukkan ku, da wancan da aka ce kullil mu'minina, da wannan wa kullil mu'minati, da waɗannan abin nan ar-rijal da al-atfal, waɗanda allazina yazharuna ala auratin nisa, dukkan su Allah ya kira ce wa tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah jami'an dukkan ku baki ɗaya, ayyuhal mu'minuna. Allahu akbar. Allah ce ya ku mu'minai. Wannan kira na mutum yana ji yana ganin haramun ya kauda idon shi, babu wanda ke yin wannan sai mumini. Mace ta yi ci ado, ta ci kwalliya, ta sa abaya mai tsada, ta sa sarƙar zinari, ta sa 'yan kunnen zinari, ta sa awarwaro na zinari. Wallahi imani kawai zai sa ta sa zane ta rufe wannan ƙawat. Imani kawai ke sa wannan. Balle mata da son a gani. Dan shi ne Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah jami'an dukkan ku ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai. Wato sai Allah ya ba da emphasis, in dai mu'mini kake to ga abin da zaka yi. In kuka yi haka, Allah ce la'allakum tuflihuna, ko cewa za ku samu rabauta. Ashe duk wanda ya yi haka, duk wanda ya bar abu don Allah, Allah zai canza mashi. Kullu man taraka shay'an lillahi faqad fayu'awwiduhu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar abu don Allah, sai Allah ya canza mai da abin da ya fi shi. Don haka kada ka je ka kalli haramun, Allah zai canza ma abin da ya fi wannan haramun, ya fi shi zama alkhairi. Yi haƙuri, kada ki bayyanar da zinarinki da azurfarki da me da me a gaban mazaje waɗanda ba a ambata a nan ba. Allah zai ninkaya miki da abin da ya zama alkhairi. Tun a nan duniya mijinki ya yabe ki, ya gani kwalliyarki, ya ƙara sayo miki zinarin da ya fi wannan cikin ikon Allah, ya ƙara buɗa ma mijinki, ya yi miki buɗi, ya ji daɗi, ya ƙara son ki. Sannan Allah ya sanya son ‘yan uwanki su ga cewa lalle kin iya cin ado. Wannan shine Allah shi ya san yadda yake sakan ka mutum. Allah ce la'allakum tuflihuna, idan kun kai haka cewa da ikon Allah za ku samu rabota. Don haka jama'a, wannan duka tarbiyya ce Allah Maɗaukakin sarki yake wa mutane. Waɗannan abubuwan da ana bin su sau da ƙafa jama'a, wallahi da an samu zaman lafiya a community. Fasadi da alfasha ba za su yawaita ba. Dama abin da ke bayyanar da fasadi da alfasha shine ya exposing, bayyanar da fasadin da al'aura, sai ya zama sha'awa ta shiga. Daga nan shedan sai ya zo ya ci gaba da zugi, daga nan mai aukuwa sai ta auku. Don haka mu ji tsoron Allah duk wannan kiraye kiraye da Allah ke muna. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shaye cikin zukata ka gafarta muna. Na ganin in akwai tambaya sai mu karɓa tambaya ɗaya ko biyu insha Allah, kuma babu tambaya kuma shikenan insha Allah. Aka sa shi sel, bai samu yayi azumi ba, bai samu yayi sallah ba, in ya fito ya zai yi? A ita dai sallah ko akwai ruwa ko babu ruwa dole yi ta. Ka gane, duk halin da mutum ya samu kanshi, ko konewa yayi bai ma iya taɓa ruwa, ba dalili ba ne. Matukan mutum yana cikin hankalin shi, baya halatta gare shi ya zan ba zai sallah ba. Mun gane ko? To don haka Allah ya ce wattaqullaha mastata'tum.
Ji tsoron Allah gwargwadon ikonka duk halin da ka samu kanka. In kana da lafiya kai sallah tsaye, in baka iya kai zaune, in baka iya kai kwanci, in ma baka iyawa sai kai nuni ka kama tunani. To kaga ko cikin sel ɗin nan alal aƙalla kila ba abin nan ba, iyaka dai bai samu kila ruwa ko mi da sauransu, to yayi sallah haka nan. Mun gane ko? Azumi idan ya fito sai ya ranka. Wannan shine kenan insha Allah. Allah ya samu dace. Akwai ƙarin bayani? Ta babu ko? Babu tambaya ko? To Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dami a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.